Masu kalamu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu gabatar muku da sha daren Lahadi. Muna 11 ga watan Muharram, hijira baban Kasim da Maka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda yi daidai da ranar 29 ga watan Yuli, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2023. Ga labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Kamar dai yadda kuka sani, tun a ranar Laraba 26 ga watan wata na Yuni 2023 ne wato Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya kasance shugaba na wannan kasa ta ta Niger, kuma shugaban majalisar koli ta tsaron kasa wato CNSP. Shin wane ne Tchiani Abdulrahman? Ga takaitaccen tarihinsa da Baro Arzika ya haɗa muna.
Hakikan idan aka waiwayi tarihin sabon shugaban ƙasar ta Nijar, General Brigade Tchiani Abdulrahman, za a lura cewa an haife shi ne a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 1964 a garin Tukunus da ke cikin gundumar Filingué, jihar Tilaberi. Ya yi makarantar boko ta firamare a Tukunus ɗin, makarantar Secondary College a Filingué, kafin daga bisani ya zo ya yi Lycée Issa Korombe da Lycée Kasai a birnin Yamai, inda ya samu takardar shaida baccalaureate Serie A a shekara ta 1984. Daga nan ne ya shiga aikin soja, inda sannu a hankali ya riƙa samun ɗaukaka da ƙarin galoli. Daga soldat de deuxième classe a shekara ta 1985 ya zama caporal a shekara ta 1986, sous-lieutenant a shekara ta 1991, lieutenant a shekara ta 1993, kapitan a shekara ta 1997, commandant a shekara ta 2002, lieutenant colonel a shekara ta 2007, colonel a shekara ta 2012, sannan ya zama general de brigade a ranar 11 ga watan Janairu na shekara ta 2018. A tsawon aikinsa na soja, Janar Tchiani Abdulrahman ya riƙe mukamai da dama. Ta haka ne ya yi zaman horon sojoji daga shekara ta 1985 zuwa 1986 a rundunar horon sojoji sai Tondibiya da kuma rundunar horon sojoji ta Agadas daga shekara ta 1992 zuwa 1994. Daga nan ne aka kai shi rundunar sojoji ta Ngurti da ke cikin jihar Diffa a shekara ta 1994, inda aka ba shi shugabancin wani sashe na rundunar. Ya kuma riƙe mukamin mataimakin kwamandan rundunar ta Ngurti a shekara ta 1995 da kuma mataimakin rundunar sojoji ta Gigimi a shekara ta 1996. Daga nan ne aka naɗa shi kwamandan rundunar sojojin ta Gigimi a shekara ta 1997, kwamandan rundunar sojojin Dirku a shekara ta 2002, babban kwamandan rundunar sojoji ta Damagaram Zandayar a shekara ta 2003, kafin kuma ya riƙe mukamin babban kwamandan rundunar sojojin Agadas a shekara ta 2006. Daga nan ne aka maido Tchiani Abdurrahman aiki a ofishin babban kwamandan rundunar sojan Nijar, État-Major, inda ya riƙe mukamai daban-daban daga shekara ta 2007 zuwa 2009. Bayan haka ne aka naɗa shi kwamandan yankin tsaro na uku Zandayar a shekara ta 2010, inda daga can ne aka ɗauko shi aka naɗa shi babban kwamandan rundunar tsaron lafiyar shugaban ƙasa, Garde Présidentielle, a shekara ta 2011, mukamin da ya riƙe har ya zuwa wannan shekara ta 2023. Goguwa da ƙwarewar da Tchiani Abdurrahman ya yi ta fannin aikin soja ta ba shi damar yin aiki da sunan ƙungiyar CEDEAO da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Demokradiyyar Congo, kafin daga bisani ya riƙe mukamin babban kwamandan rundunar haɗin gwiwa Joint Task da ke Bagga a Nigeria da kuma babban hafsan sojan Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Darfur, ƙasar Sudan. A tsawon waɗannan ayyukan da ya yi a ƙasar Nijar da ƙasashen waje, Tchiani Abdurrahman ya samu lambobin yabo da dama. Kuma tun daga ranar Laraba 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023, General de Brigade Tchiani Abdurrahman shine shugaban majalisar koli ta soja mai gurin kare mutuncin ƙasar Nijar, CNSP. Bugu da ƙari shugaban ƙasa, yana da aure da 'ya'ya biyar.
A gaida Baro Arzika, inda a ranar jiya ne wato sabon shugaba na wannan kasa tamu ta Niger, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, kuma shugaban wato majalisar koli ta sauran kasa wato CNSP, ya gudanar da sako zuwa ga 'yan kasa kan muhimman dalilan da ya sa ya hambarar da mulkin da ya shuɗe. Baro Arzika ya fassara muna wato wannan jawabinsa a harshen Hausa.
A cikin wannan jawabin nasa, shugaban majalisar koli ta sojojin CNSP, Janar Abdurrahman Umaru Tchiani, ya tabbatar da cewa a ranar Laraba 26 ga wannan watan na Yuli, sojojin ƙasar nan tamu ta Nijar ƙarƙashin jagorancin majalisar koli ta sojoji mai gurin kare mutuncin ƙasa CNSP sun kawar da mulkin jamhuriya ta bakwai. Majalisar koli ta sojojin CNSP ta Ɗau wannan matakin ne domin karewa da kuɓutar da ƙasarmu daga taɓarɓarewar harkokin tsaro, ganin yadda hukumomin jamhuriya ta bakwai suka kasa ɗaukar ƙwararan matakan shawo kan matsala. Sannan a wani fanni kuma, hukumomin jamhuriya ta bakwai sun shahara wajen tabka taɓargaza iri-iri game da cin kuɗi da kuma dukiyar ƙasa. Da yake magana akan harkokin tsaron, shugaban majalisar ƙoli ta sojojin CNSP, Janar Abdurrahman Umaru Tchiani, ya ce hukumomin jamhuriya ta bakwai sun shahara ne wajen karanta ma 'yan ƙasa abin da ba shi ba, da su da sauran aminansu 'yan siyasa na ciki da wajen ƙasa, alhali akwai hakikanin gaskiyar lamarin dangane da matsalar tsaro da sojoji da 'yan ƙasa da dama talakawa ke fuskanta kullum. Da dama daga cikinsu sun rasa rayukansu, wasu sun gudu sun bar gidaje da garuruwansu na ainihi, wasu kuma an wulakantar da su, an tozartar da su. Misalai masu ƙayatarwa da ke tabbatar da abin da nake faɗi, in ji Janar Abdurrahman Umaru Tchiani, su ne hare-haren da 'yan ta'adda abokan gaba suka kai a Bosso da Inates, Chinagodrar, Anzuru, Bakorat da wasu wurare da dama. Waɗannan misalan sun isa shaida na ɗora ayar tambayar cewa wai shi matakan da ake cewa an ɗauka domin kare 'yan ƙasa da dukiyoyinsu a Nijar sun kauyi tasiri wajen kare lafiyarmu da ta iyalanmu, garuruwanmu da ma ƙasarmu baki ɗaya? Dangance da haka, shi muna iya ci gaba da aiki da dubaru da hikimomin da hukumomin jamhuriya ta bakwai ke amfani da su da kuma sakamakon da suke samu? Daga namu ɓangare, mu majalisar koli ta sojoji masu gurin kare mutuncin ƙasa CNSP, za mu iya cewa a'a, bai kyautu ba mu zura ido muna ci gaba da kallon abin takaici, saboda tsarin da aka yi na ba ƙasar Nijar kariya da tsaro bai ba da damar samar da tsaron ba, duk da irin gudunmuwar da 'yan Nijar da sauran abokan arziki suka ba da ta fannin tsaron. Ko kaɗan 'yan ƙasa ba su gamsu ba da sakamakon da aka samu ta fannin yaƙi da ta'addanci. Saboda haka ba za mu amince ba mu ci gaba da aiki da tsarin da hikimomin jamhuriya ta bakwai suka yi ta fannin tsaro, in dai ba son muke yi wataran mu waye gari ba ƙasar tamu ta Nijar ta shafe kwata-kwata daga doron ƙasa. Waɗannan dalilai da hujjoji ne suka kai mu ga ɗaukar mataki, in ji Janar Tchiani, saboda a matsayinmu na shugabannin sojoji mun sha jan hankalin hukumomin kolin su san cewa matakan da suke ɗauka ta fannin tsaron ba matakai ba ne na gari da ka iya kare ƙasar mu. Janar Tchiani ya ce a cikin wannan yanayi na yaƙi da ta'addanci da muke ciki, ta ƙaƙa za a saki wasu ɗaruruwan 'yan ta'adda da dama ba tare da an bi ta hanyar shari'a ba, kuma ba tare da an samu wani babban tabbaci daga gare su ba? Ta kaka za a riƙa ɗaukar ɗaruruwan jami'an tsaro ta hanyar aiki da ra'ayin siyasa siyasanci kawai, ba ta hanyar da tsarin aikin soja ya tanada ba? Ta kaka kai magabaci, babban magabaci, za ka ba da umarnin a sake 'yan bindigan da aka kama ɗauke da makaman yaƙi suna kai hare-hare bisa hujjar cewa wai aminanka ne? Ta kaka kai shugaban ƙasa, a matsayinka na babban kwamandan rundunonin sojan ƙasa, za ka buɗe baki ka shaida ma duniya cewa sojojin ƙasarka da ke filin daga suna yaƙi da ta'addanci wai ba su da kayan aiki da ƙwarewar da ke ga 'yan ta'adda? Ta kaka za a yi tsarin yaƙi da ta'addanci a Nijar ba tare da an haɗa gwiwa da ƙasashen Mali da Burkina Faso ba, ƙasashe biyu makwabta da dukkansu muka haɗa iyaka ta yankin Liptako da su, inda galibin 'yan ta'addan da muke gwagwarmaya da su suka yi kaka gida? Ga dukkan alamu, tsarin da hukumomin jamhuriya ta bakwai suka yi shine na kafa wata ƙungiyar 'yan yaƙin sunkuru don amfanin kansu da kansu, in ji shugaban majalisar koli ta sojojin CNSP mai gurin kare mutuncin ƙasa. A ci gaba da jawabin nasa da ya taɓo maganar tattalin arziki, shugaban majalisar kolin ta soji CNSP, Janar Abdurrahman Umaru Tchiani, ya ce hukumomin da ya hambara sun nuna kasawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da kyautata makomar ilimi da kiwon lafiyar al'umma da yaƙi da handama da babakere da dukiyar ƙasa, cin hanci da rashawa da sauran matsalolin rayuwa da 'yan Nijar ke fuskanta dare da rana. Kamin ya kammala jawabin nasa dai, Janar Umaru Tchiani ya jaddada ma 'yan Nijar kiran da majalisar koli ta sojoji CNSP ta yi musu na cewa su kwantar da hankalinsu, su riƙa hattara da taka tsantsan, su nuna kishin ƙasa idan muna son shawo kan kalubalen da ƙasar ta muke fuskanta ta fannin tattalin arziki da kuma tsaro. Zuwa ga ƙasashen duniya, majalisar koli ta mulkin soja CNSP ta jaddada musu cewa za ta mutunta dukkan yarjejeniyoyin da ƙasar Nijar ta sa hannu a kansu, haka zalika za ta mutunta hakkin ɗan adam. Sannan Janar Abdurrahman Tchiani ya yi kira ga abokan arziki masu hannu da shuni na Nijar su fahimci halin da ƙasar ta Nijar ke ciki.
Domin su ci gaba da ba ta tallafin da ya dace don shawo kan kalubalen ta ke fuskanta. A ƙarshe, shugaban majalisar koli ta sojojin CNSP ya yi kira ga abokan arzikin Nijar ɗin su yarda da sojoji da sauran jami'an ƙasar ta Nijar a cikin wannan mawuyacin hali da ƙasar ke ciki, za su tabbatar da haɗin kan ƙasa su kuma kare ta yadda ya kamata.
Tun dai bayan wato sanarwar tabbatar da shi a matsayin wato shugaba na wannan ƙasa a halin yanzu, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, gwamnatin sake bayyana sanarwoyi zuwa ga al'umma. Wannan kuma kan muhimman ayyukan da ke gabansu a halin yanzu, tare da bayyana wa'insu wato kudurruka wato na gudanar da aiki na gari domin keto wannan ƙasa a halin yanzu. Ga sanarwoyin kamar haka. Sanarwa ta farko dai ta Majalisar Koli ta CNSP da ta fitar ta tabbatar da cewa daga ranar jiya Laraba 21 ga watan Yulin 2023 sa hambarar da mulkin da aka riga aka sani, duba da rashin taɓuka abin a zo a gani wajen samar da tsaro a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar da tattalin arziki da kuma zamantakewar al'umma, yayin da suka bayyana cewa a shirye suke domin mutunta dukkanin wa'in yarjejeniyoyi da ƙasar Nijar ta samu hannu da ƙasashen duniya da kuma ƙungiyoyi na duniya, yayin da kuma a shirye suke domin wato kula da lahiyar shugaban ƙasa Muhammad Bazoum tare da iyalansa da wasu daga cikin magabata na gwamnatinsa. Sanarwa ta biyu ta Majalisar Koli ta CNSP ta ɗauki matakin rushe dukkanin hukumomi na jamhuriya ta bakwai. Sakatarori na ma'aikatun ministoci su ne za su kula da tafiyar da harkokin ma'aikatu daban-daban, sannan jami'an tsaron su kuma za su kula da tafiyar da harkokin tsaro, yayin da daga bisani kuma majalisar ta yi kira zuwa ga ƙasashe na waje da su kula wajen shishigi ko kuma ƙasa Landan kan abin da ke faruwa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Yayin da sanarwa ta uku, majalisar ta bayyana cewa ta ɗauki matakin ruhe iyakoki na sama da na ƙasa har wani lokaci kayan ƙura ta laɓa. Haka zalika, majalisar ta sanya dokar hana yawo cikin dare daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 5 na sahe. A sanarwa ta huɗu, majalisar ta ce duk da matakin da ta ɗauka a cikin sanarwata ta uku na ruhe iyakoki na sama da na ƙasa, ta lura ƙasar Faransa ba ta kiyaye wannan matakin ba, domin wani jirgi na soja na ƙasar Faransa ya sauka a hilin jirgi na Diori Hamani na nan babban birnin Yamai a wannan rana misalin ƙarfe 6 da minti 30 na sahe. Saboda haka majalisar ta yi kira domin a kiyaye wannan matakin da ta ɗauka na ruhe iyakoki. Yayin da a ƙarshe sanarwa ta biyar, majalisar ta dakatar da dukkanin wasu harkoki na jami'oyin siyasa har wani lokaci.
Sanarwa ta bakwai ta Majalisar Koli ta Sojoji ta CNSP. Duk da matakin da wannan majalisar ta CNSP ta ɗauka na dawo da zaman lahiya, sun lura cewa har yanzu akwai wasu tsohin jami'an gwamnati da ke zuwa ofisoshin jakadodin ƙasashen waje, cewa da ambasad, don neman agaji da zumma tayar da tashin hankali a cikin wannan ƙasar. Akan haka ne Majalisar Koli ta CNSP take kira da babban murya zuwa ga al'umma ta gida da ta waje akan haɗarin da ke akwai wajen kawo agajin jami'an tsaro na ƙasashen waje. A sanarwa ta takwas, Majalisar Koli ta Sojoji ta CNSP ta gayyaci dukkan sakatarori na ofishin ministoci da su halarci wani muhimmin taro da zai gudana a nan tsohon Fale a ƙarfe 3 na ranar yau Juma'a.
Sanarwa ta tara, bayan dokar hana yawon dare da aka riga aka sa tun ranar 29 ga watan Yulin 2023 daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 5 na asuba, a yanzu an maida wannan dokar hana yawo daga 12 na dare zuwa ƙarfe 5 na asuba har wani lokaci. A sanarwa ta 10, a gobe Lahadi 30 ga watan Yunin 2023 ne in Allah ya so, ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS za ta gudanar da zaman taro na gaggawa a birnin Abuja na tarayyar Najeriya kan halin ƙasar Nijar da zumuwar turo dakaru na ƙasashen waje da mai da gurbin tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe. Akan haka gwamnatin CNSP na kira da babban murya zuwa ga ƙasashe na waje da su shiga taitayinsu domin kauce ma tsayar da tashin tashina a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, wanda suka bayyana cewa a shirye suke da duk wata ƙasa ta waje da take musu ule za su ke masa kyas. Don haka suna kira da kowa ya shiga taitayin shi ya yadda bakinsa idan ba zai faɗi alheri ba.
A cikin wannan doka da shugaban Majalisar Koli ta Sojoji CNSP General Abdurrahman Tchiani ya ɗau matakin dakatar da kundin tsarin mulki na ranar 25 ga watan Nuwamba shekara ta 2010, sannan kuma ya rusa dukkan hukumomin tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe. Haka zalika, sabon shugaban ƙasa ya tabbatar da kafa wata sabuwar Majalisar Koli ta Sojoji CNSP Wadda za ta kula da jagorancin ƙasar Nijar. Nan gaba ne za a ɗaukan wata doka da za ta tantance mambobin wannan majalisar da ma ire-iren nauyin da za a ɗora mata. Kafin ƙasar Nijar ta komo kan tafarkin demokradiyya, wannan majalisar ƙoli ta sojoji CNSP ita ce za ta zartar da ayyukan majalisar da na gwamnati. A riƙe da cewa shugaban majalisar ƙoli ta CNSP shine zai riƙe mukamin shugaban ƙasa. Saboda haka shine zai riƙa wakiltar ƙasar Nijar a duk wasu harkokin diplomasiya ko tarurruka da ƙasashen waje.
Tuna dai za a soma bayyana cewa a hali yanzu 'yan ƙasa sun soma bayyana wato goyon bayan su 100% kan sabuwar gwamnatin shugaba wato Janar Tchiani Abdurrahman. A ranar jiya ne dai wani gungu na matasa na nan babban birnin Yamai suka gudanar da wani taro na manema labarai inda suka bayyana goyon bayan su tare da yin kira zuwa ga sabuwar gwamnati da ta gudanar da binciken kwakwaf domin kama dukkanin waɗanda suka yi babakere da dukiyar ƙasa da tabbatar da tsaro a halin yanzu. Gazola Hagambo da ƙarin bayani.
Eh, lalle haka ne Abdurrahman. Bayan jawabin da ya yi ne a jiya zuwa ga 'yan ƙasa, shugaban majalisar ƙoli ta tsaro ta sojoji CNSP Janar Tchiani Abdurrahman shine dalilin da yasa wannan gungu na matasa suka ɗau niyyar goya mishi baya yayin wannan taro na manema labarai, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya yi mana ƙarin bayani.
Mun ba su dama su yi shi. Ubangiji Allah ya huda mu daga cikin wannan kangi da muka shiga shekara 12 ana shan wahala a Nijar. Muna fata Ubangiji Allah ya kama musu ta wannan fanni mu fita daga ciki. Amin. Fanni na biyu, wajen zaman kiwon lafiya da makarantu. Muna fata Ubangiji Allah sa da ƙarfin shi da ƙoƙarin su nan zuwa wata 3 a ce kowa da kowa da suka gusa suka bar gidajensu kowa ya koma cikin iyalan shi, lakwal ta buɗe, likitoci kowa iya aiki lafiya lau a zamana. Fannin na wajen tattalin arzikinmu da wanda suka mulka suka yi ta handin almundana suka dahe mu kayanmu su sa gaba su diba kasuwar kowa ya wutar ƙasar wannan, a tsaya takardunsu na balaguro a amshe, kowa ya tsaya ya maida abin da ya aikata ya ba mu labari, a amshi hakkin ƙasa a bata hakkinta. Fanni na uku, ina dawowa wajen sojawa na ƙasashen waje suka zo mu da duk duniya suka kasan mu, ba mu buƙatar kowa, sojawan mu sun ishe mu a nan Afirka, muna alfahari da su, muna alfahari da ku. Mun san da lalle kowa ya san da ku ma'aikata ne, kaya aka hana ku, to kaya ku samu kaya Allah ba ku shi ko ina kuma ku je ku nemo shi da kowane ne, ku je ku nemi kaya ku kawo don ku ci talakanku. Abinda Allah ya sa ku yi ne Allah ya dora muku a wuyanku, dole ne kuma mu shi su da mu talakanku ne, kuma mu ku Allah muka kama ku muka kama. Saboda haka abin da muka sha daga gare ku kenan, ku kama mu, Allah kama mu, mu hutar daga cikin wannan bala'i.
Matasan sun ce a shirye suke domin sa ido akan bibiyar dukkan alƙawurrukan da aka ɗauka domin ceto wannan ƙasa daga cikin wannan halin da ta shiga.
To a gaida Hajiya Zula Hagambo da wannan rahoto, da kuma rahoton ta ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah mai kwami komi ya so yarda za mu sake dawowa ɗauke da wasu labarai ful. Amma a halin yanzu a madadin Alhaji Baro Arzika da ya tsara wannan shirin, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu da Bagi nike fatan Allah mai kwami komi ya sake sada mu da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Tele Niger. Assalamu alaikum.